Shin ko ka san cikakken tarihin mawaƙi Ali Jita? Idan muka ce cikakken suna shine Isa Ali Jibril. Yana da kimanin shekara 37. Mawaƙi ne mai rubuta waƙa, mai bada umarni, mai shirya fim. Yana da mata ɗaya, yara biyar, kuma an haife shi a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Kenan cikakken suna ya kasance Isa Ali Jibrin, ana masa laƙabi da Ali Jita a fannin waƙa, ana kuma kiran shi da Mai Jita ko Ali Isa Jita. Sunan shi na yanka shine Ali Isa Jibrin. Ya kasance mawaƙin Hausa na zamani, marubucin waƙa kuma mai rerawa, mai bada umarni a sashen Hausa na Kannywood kuma mai shirya fim. An haifi Ali Jita a shekarar 1983, ranar 15 ga watan Yuni a jihar Kano cikin unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Mawaƙin ya tashi a Shagari Kwatas, ƙaramar hukumar Kumbotso. Daga bisani suka koma Legas da zama sabida canjin wajen kasuwancin da mahaifinsa ya yi. Bayan nan kuma suka sake komawa Abuja. Sunan mahaifinsa Alhaji Salisu Jibril Kibiya, wadda ya kasance mahauci ne, mahaifiyarsa kuma Hajiya Ummul Kairi. Ali Jita ya fara karatu a Nazire a Shagari Kwatas. Ya yi karatun firamare da sakandare a Victoria Island da ke jihar Legas a cikin wani barikin sojoji mai suna Bonikan Barrack. Ya karasa karatunsa na sakandare ne a Abuja, sannan ya yi makarantun matakin diplomansa a Federal College of Education a garin Kano, inda ya karanta Public Administration. Ali Jita ya fara harkar waƙa tun yana ɗan shekara 16, lokacin yana makarantar Islamiyya a Legas. Ya fara yin waƙa a lokacin yana kwaleji a Kano, amma a wancan lokacin yana taɓa waƙar ne kaɗan-kaɗan. Haka ya ci gaba da waƙa har ya zuwa inda yake a yanzu. Ali ya kasance mutum ne mai sauƙin kai kuma mai sassanyar murya, baya da haka mai yawan murmushi. Ali Jita yana da aure har da yara biyar: Usman wato Affan, Aliyu wadda ake kira da Ramadan, Ahmad, Farid. Ali Jita ya yi wata waƙa mai suna Love. Waƙar ta lashe lambar girmamawa na jadawalin waƙoƙin da suka fi kowanne a shekaran, a inda waƙar ta zo ta biyu, kamar yadda BBC Hausa suka ɗauko rahoton. Ali Jita ya yi amfani da salon Ingausa wajen rubuta waƙa da kuma rerawa. A shekarar 2019 ya yi bidiyon waƙa mai suna Arewa Angel tare da jaruma Rahama Sadau, sannan ya yi bidiyon waƙa mai suna Love tare da Hadiza Gabon, ya kuma fito tare da jaruma Fati Muhammad a waƙarsa ta Fati. Yawancin waƙoƙin Ali Jita ana saka su a masana'antar fim ta Kannywood, amma wasu daga cikin albam ɗinsa kuma ana sayar da su ne a wajen Kannywood. Ya sha yin waƙa ne tare da shahararren mawaƙi Nazifi Asnanic da kuma Fati Nijar a matsayin abokan arziki. Har yau shahararren mawaƙin ya yi waƙa tare da Nazir M. Ahmad mai suna Mama, sannan ya yi waƙa tare da Umar M. Sharif mai suna Kano a shekarar 2018. Mawaƙin ya yi waƙa tare da mawaƙa da yawa na arewaci da ma kudancin ƙasar nan. Ali Jita ya samu lambar girmamawa a fannin waƙa da dama. Jerin waƙoƙin Ali Jita: Murmushin Alƙawari, Tambura, Zaman Gida, Buje Remix, Uwar Gida, Labarin Jita Remix, Rayuwa, Cancangi, Ga Amarya Ga Ango Remix, So Sinadari Remix, Rabbana, Daniya, Watan Azumi, Farar Ɗiya, Arewa Angel, Mamana, Tarkon Ƙauna, Gimbiyar Mata, Buri Uku, Yar Lele, Duniya, Halimatu Sadiya, Sharuwa, Jawabi, Yara Yara da dai sauransu. To masu saurare, ku ci gaba da bibiyar mu ta wannan tasha Rimi Online TV domin kawo muku tarihin fitattun 'yan wannan masana'anta ta Kannywood.